Ta'ala barkatu. Yan uwa, barkan ku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu. A kamar da kuke ga, wannan shafi ya kasance shafi ne da yake kawo bidiyoyi a game da fasaha, technology. Musamman muna kawo bidiyoyi a game da bayanan wayoyi saboda yan uwa mu su amfana. Amma kafin nan, idan kai sabo ne a wannan shafi, ka danna subscribe, sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye mu daga zafin ɓura. Sannan za ka iya liking a wannan bidiyon domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma kai sharing ga yan uwanka domin su amfana. A kamar da kuka ga a bidiyon mu na yau, a title ɗinmu mun ce za mu yi magana akan iPhone 6. So ku kasance da mu a wannan shafi, insha Allah za ga abin da yake da akwai a game da wannan wayar na'ura na salula. Da farko dai, ba tare da na ci gaba da surutu ba, wannan wayan ta fito ne daga kamfanin iPhone, wato Apple. Kuma ita wannan wayan ta kasance gaskiya har a yanzu tana performing, gaskiya ba laifi. Idan muka ita wannan wayan an gudanar da ita a September 9, 2014, wato kun ga yanzu ta kai kusan shekara kusan, ina tunanin, 7 ko 6 ne da gabata, amma har yanzu tana da wasu abubuwa wanda idan mutum yana so ya siya zai iya siyan ta. A kamar da kuke ga, wannan faɗin fuskanta ya kai 4.7 inches, wato ya kai inci 6, inci 4.7, wanda wannan zai zama gaskiya ba laifi. Sannan akwai kyamara guda ɗaya a bayan wanda ƙarfinsa ya kai 8 megapixel, wanda shi ma zai baka dama ka ɗau hoto mai kyau. Sannan tana da selfie kyamara a gabanta wanda shi ma ya kai 1.2 megapixel. So gaskiya wannan shi ma ba laifi a waya dai wanda sa'anninta gaskiya duk ta kece su. Sannan wannan wayan a ɓangaren security tana amfani da Touch ID, wato Touch ID kuma shine kamar fingerprint, ko kuma mu ce dai abinan fingerprint scanner dai za mu ce. So tana amfani da shi wanda za ka sa yatsanka ya yi scanning sai ya cire mashi. Wannan tana da RAM wanda ya kai 1 gig RAM. So ba zan ce dai tana da RAM da yawa ba, amma 1 gig RAM ne. So hakan ba zai hana ta ta gudanar da aiki cikin sauri ba, saboda su ba sa amfani da, ba sa running in background. Muka zo ɓangaren batir, wannan wayan tana da batir wanda ya kai 1810. To inda zan ce shi ma dai ba batir ba ne wani babba, amma dai zai baka dama gudanar da ayyukanka ba tare da wani matsala. Sai abu na gaba shine in muka zo ɓangaren memory, wannan wayan memory ta ya kai, ina ga tana da shi, ita ma tana amfani da storage option. So akwai 16 gig, 64, sannan akwai 128 gig. So sai duk wanda mutum ya buge su ya zaɓa. A colour kuma akwai golden, silver, space gray. Sannan version kuma akwai, tana under iOS 8, wato a iPhone operating system tana version 8 kenan. Network kuma, in muka zo ɓangaren network, tana amfani da LTE. LTE kuma shine long time evolution, wanda shi ma yana nau'in 4G ne. So ita ma tana ɓangaren wannan. Sai abu na ƙarshe, idan muka zo ɓangaren refresh rate. Refresh rate shi kuma shine kamar saurin waya. So ita ma tana da 20 hertz refresh rate, wanda shi ma gaskiya ba laifi, zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da tana shakewa ba. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi subscribing na channel ɗinmu, sannan ku yi liking a bidiyon nan saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma ku yi sharing ga 'yan uwanku domin su amfana.